Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 41. A falon ta same su cikin fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta kalli Shatu da ke gefen Hibba, da alamu ta cire hannunta a cikin aurakanta da ɗan ta ɗan kauda tare da cewa, "Ki zo, Shek yana kiranki." Kai ta gyaɗa tare da cewa, "To." Miƙewa ta yi ta je dining area ta wanke hannunta. Kana ta zo ta bi bayan Ummi ɗin. A gaban shi Ummi ta zauna, ganin haka ita ma ta zauna a gaban shi. Shiru ta yi tana kallon yatsun fararen sawun shi, shi kuwa kan shi na gefe ba tare da ya juya kalle ta ba ya ce, "Ke, ki shiga hankalinki, ki san abin da kike yi da wannan wanda zaki ke har kin kai matakin da isar da zaki kaddamar min da iko da isa a cikin gidana, ko dai ce miki aka yi gidan naki ne?" Kai ta gyaɗa mishi alamun eh, an ce mata gidan nata ne. Wani irin tsuke fuskar sai tare da ci gaba da magana, don shi bai ga sadda ta gyaɗa kan ba, haka ma Umaima, sai Ummi ce kaɗai ta gani, su kuwa sai murmushi suke yi. Cikin kakkausan murya ya ce, "In baki san darajar manya da iyaye ba, to ki zama kurma bebiya makauniya a cikin gidajen nan kafin Ubangiji ya zartar da hukunci da ikon zaman ki da barin shi, don iko ne na Allah ba na wani ba. Har kin isa ma mama ta zo ta ki kore ta don idan ki ba su da digon kunya ko? Ko karen gidan nan baki da ikon hana shi abu da saka shi bare mama. Ke ba ke ta bawa abin ne da zaki ce ba kya so? Ke ce mai bakin magana, uwar fitsararru ko?" Sam abin da bai sani ba zuwa yanzu, hankalinta, tunaninta, natsuwarta, jinta da ganinta duk suna kan farar kafar shi ta dama da zanen macijin ke liƙe kamar macijin na tafiya. Wani irin ba hagon numfashin ta sauke a hankali tare da rufe manyan idanuwanta da azaban ƙarfi, saboda gani take yi tamkar macijin ne ma da kanshi ke manne a jikin shi, yana kuma motsa ɗan bindin shi da ke saman babban yatsar shi. A hankali ta buɗe idanun, kana ta bi kan rumfar kafar da ido, inda take ganin zanen macijiyar ya bi. Kasancewar a zaune yake ya kuma ɗan tattare alkyabbar jikin shi, shi yasa tana iya ganin har ƙarshen rumfar tafin kafar nashi, inda iyanan jallabiyar jikin shi ta rufe. Da sauri ta ƙara rusunar da kanta wai ko za ta ga ci gaban tafiyar macijiyar. Umaima ce ta ɗan kalle ta cikin wata irin murya ta ce, "Ki tashi mu je ki ba wa Hajiya Mama haƙuri, ku nemi yafiyarta, ki kuma kiyaye gaba, kin ji?" Cikin sanyi ta ce, "To." Still bata miƙe ba. Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Tashi mu je yanzu ki bata haƙuri, in ta haƙura kin yi babban sa'a." Cikin sanyin jiki ta miƙe tsaye, shi ma miƙewar ya yi. Ummi kuwa da sauri ta nufi ɗakin Shatu. Jim kaɗan ta fito da wata kyakkyawar alkyabbar matan masarauta ta zura mata. Bayan ta gama gyara shi ne ta saka hular. Shi ya yi gaba, ita kuwa ta bi bayan shi. Umaima da Ummi suka biyo bayan shi. Suna isa bakin mashigar farfajiyar side ɗin Hajiya Mama, ta tsaya tare da yin ƙasa da kanta. Ummi ce ta ce, "Mu je mana." Shiru, ba ta magana ba. Jin haka ne ya sa shi juyowa. Karan farko kenan da ya zuba wa tsawonta ido. Cikin ɓacin rai ya ce, "Mu je ki lashe aman da kika yi da kanki." Cikin sanyin sauti ta ce, "Ni ba zan shiga ba." Da mamaki Umaima ta ce, "Inna lillahi, wai ke Aisha wani irin taurin kai ne da ke? Menene manufarki?" Murya can ƙasa yana rawa alamun za ta yi kuka. Ta kalli Umaima ta ce, "Ki yi haƙuri Umaima, ki gafarce ni, amma ni ba zan je ba. In kuma zan je to ku ku koma, zan je ni ɗaya zan ba ta haƙuri." Cike da al'ajabi Umaima ta ce, "To sabida me ba za ki je da mu ba?" Cikin faɗa Shek ya ce, "Sabida muna furci mana, ba zuwa za ta yi ba, shi yasa za ta ce sai dai in ita ɗaya ta je za ta je. Maza wuce mu je, a gabana za ki ba ta haƙurin." Cikin sanyi Umaima ta ce, "Jazlan, bar ta mu tsaya mu jira ta anan in dai za ta je ita ɗayan." Kan shi ya dafe tare da cewa, "To wai Umaima, mu ba mu Bayanta ne da za mu tsaya muna jiranta? Ummi ce ta mishi alamun yayi haƙuri ya yarda. Shiru ya tare da komawa gefen jerin bishiyoyin namiji wanda ya zauna bisa kujerun silba da ke zagaye da wurin, wanda kowane side akwai su. Ita ma Umaima da Ummi zuwa suka yi suka zauna. Ita kuwa Shatu a hankali ta fara taku ta nufi cikin farfajiyar. Suna hango ta har ta isa bakin ƙofar. Ta tura ta yi ta shiga, kana ta mai da ƙofar ta rufe. Bayan kamar minti 30 ta fito cikin wani irin tafiya mai bayyana tsantsar jin daɗi, fuska cike da fara'a ta nufo su. A hankali ta isa gaban shi cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "Na ba ta haƙuri, ta yafe min, ta sa min albarka, kai ma ka yi haƙuri ka yafe min." Da mamaki suka kalle ta. Shi kuwa Sheikh Jabir wani irin kallon tuhuma ya mata, kana ya miƙe tsaye tare da cewa, "In ma ƙarya kike yi, ni ba a mini ƙarya." Sai kuma kalli Umaima tare da cewa, "Umaima, ku je ki ƙarasa shirinki, bari in je wurin Hajiya Mama." To, ta ce, kana ta ja hannun Shatu suka tafi. Shi kuwa da Ummi suka nufi cikin side ɗin Mama. Bayan sallar isha'i cike suke a falon gaba ɗayansu, Umaima zaune a tsakiyar su da jakarta. Sheikh Jabir na yi mata addu'o'in isa lafiya, suna amsawa da amin amin. Bayan sun shafa addu'o'in ne ta miƙe tsaye tare da kallon su baki ɗaya. Murya na rawa ta ce, "Jazlan, zan tafi, zan bar hankali na nan. A nan ta ko na koma ban da natsuwa, kullum ina cikin taraddadin abubuwan da yake faruwa. Jazlan, na sani kai ne garkuwar yayanka da ƙannanka, ga wani sabon nauyi ya ƙaru maka. Aisha baƙuwa ce, bata san komai ba kam al'amuran masarautar Joda. Don Allah in ta yi abin da ba daidai ba ku yi mata uzuri. Ita komai a sabon abu za ta gan shi abin da bata taɓa gani ba. Mun raba ta da iyayenta, yayyunta, ƙannanta, mun kawo ta tsakaninmu. Mu kasance mata adalan masu sauƙi. Na sani Jazlan, ka fi ni sanin haka da kuma haƙoƙinta da suka rataye gare ka." Sai ta kuma kalli sauran yaran ‘yar uwarta ɗin ta ce, "Jazlan, Jamil, Aisha matsayin ‘yar uwarku take, yayarku ce, matar yayanku. Ba na son raini, especially kai Jalal. Ban gamsu da irin mu'amala ɗinka da ita ba. Rabu babu wanda yake nuna min yadda nake so a kanta sai Jafar. A duk sanda ya ganta zai yi mata murmushi kamar yadda yake mini. In ya gabata nan zai yi ta duba-duban da na san da yana da baki zai tambaye ni lafiyarta. Zan bar Hibba saboda ita ne, ba na son ta ji kanta a matsayin bare." Shiru suka yi gaba ɗayansu sabida yadda take kuka da yin magana tamkar mai bar musu wasiya. Kowace wani tsohon damuwa ya taso mata. Sharce hawayenta ta yi tare da cewa, "Ummin Jabir, zan tafi, zan barki da sauran aiki. Don Allah ki kula da Shatu da mu'amalarta da Hajiya Mama. Ki nuna mata uwar miji ba abun raina ba ce." Sai kuma ta miƙo wa Aisha da take ta kuka hannunta, ta jawo ta tsaye, rungume ta ta yi cikin zub da hawaye ta ce, "Idan aka ga damuwa ana zaton yabanya za ta yi kyau. Kallon damuna nake yi miki a cikin ahalin ‘yar uwata. Ina jin zaki zamo mana haske mai yaye duhun da ya maye ganin mu. Tun kafin yau ni na san ki a mafarki na. Allah ke nuna min ke a matsayin matar Jazlan ɗina. Kuma Allah yana nuna mini abubuwa da dama a kan ki a cikin mafarkaina. Wasu kuma sun ma tabbata na gansu. Don Allah ki riƙe min Jazlan amana, ki lura da ƙannan shi yadda za ki lura da naki ƙannan. Ki kula da Jafar, kada ki tsorace shi, ba zai cutar da ke ba, ki ɗauke shi a matsayin wa." Cikin zub da hawaye Shatu ta ce, "Insha Allah Umaima, zan kiyaye, zan kuma zamo yadda kike zatona. Ko da sanadin haka zan rasa jigo biyu na rayuwata, rai da lafiyata." Kalaman Umaima da Aisha kuramen baƙi ne da su kansu, ɗaya bata fahimci abin da ɗaya take nufi ba. Haka ma ɗayar bare su Jalal da ke tsaye. Jawo Hibba ta haɗa su ta rungume su, kana ta jawo Juwairiya ta ce, "Ku duk yarana ne, ku zauna lafiya." Gaba ɗaya da to suka amsa. Cikin sauri Umaima ta sake su, kana ta miƙa wa Ummi hannu, suka yi musabaha tare da bar mata sallahon yaran. Daga nan suka fita gaba ɗayansu, sai Shatu da Hibba da suke kuka. Ganin haka ne Ummi ta dawo ta zauna da su. Jabir da Jafar da Umaima kuwa side ɗin Mama suka je, ta yi sallama da ita suka rabu suna hawaye.
Daga nan sa ɗin Lamido da Gimbiyar shi suka je. Nan suka yi sallama da su, kana suka fito, inda suka samu Jamil, Jamal da Jalal sun kawo musu motoci. Daga nan suka shiga suka tafi airport tare da rakiyar motocin fadawa guda uku. Ya zama motoci biyar ne suka tafi kai ta airport ɗin. A gida kuwa da ƙyar Ummi ta samu ta lallashi Shatu da Hibba da cewa in ba su shiru ba za ta sa a kai Hibba airport ta tafi da Umaima. Jin haka ne ya sa Hibba ta yi shiru, ita kuwa Shatu dama ba kuka mai sauti take yi ba, zub da hawaye ne take yi. Ƙarfe 9 daidai jirgin su Umaima ya tashi zuwa jihar Tsinako. A gida kuwa tuni Shatu da Hibba sun shiga kuma har sun yi bacci sabida kukan da suka yi. Ita kuwa Ummi tana falo, sai da ta ga dawo wasu sannan ta je ta shiga ɗakinta, don yanzu ta dawo da zama a nan kenan ɗakin da Umaima ke sauka in ta zo. Washe gari ranar Asabar kuwa haka suka wuni gidan shiru babu daɗi gaba a dan kewar Umaima ta hana su jin daɗin gidan. Ranar ne kuma duban farko na watan Ramadan. Tun da mangariba ta yi al'ummar musulmai ke ta cancana labarin ganin wata, wannan ya tambayi wancan, wancan ya tambayi wancan. Jira kawai ake yi a ji labarin ko gani, yayin da duk irin wannan rana duk inda yankin musulmi suke faɗin duniya suna jimirin da tsimayen labarin. A wasu wuraren har matasa maza da dattawan kan yi daddazo da fuskantar yamma don ganin watan, har dai aka yi sallar magariba babu ƙaƙƙarfan labarin ganin wata. Bayan an yi sallar isha'i ne Sarki Nuruddini Lamiɗo kenan ya tara hakiman shi a fada suna jiran ko akwai ta inda labari zai riske su. Kasancewar ana yanayin damuna ne yasa ba ko ina ke da yaƙinin ganin watan ba. Sheikh Jabir kuwa, wanda ranar bai samu ya yi sallah a masallacin masarautar Joda ba saboda wata 'yar tafiya da ya sai bayan isha'i ya dawo, kai tsaye side ɗinsa ya wuce. Yana shiga falon wayar shi da ke cikin aljihunsa ta fara sowa a hankali. Gefen Ummi ya iso tare da yi mata sallama. Cikin kula ta ce, "Sai yanzu?" Kai ya gyaɗa mata yana mai amsa wayar. "Sannu da hanya," ta ce mashi cikin sauke numfashin alamun gajiya. Ya ce, "Yauwa Ummi, sannu da aiki." Sai kuma ya ƙara wayar a kunnen shi cikin natsuwa ya ce, "Wa alaikas salam." Dan jim yayi kana ya ce, "Alhamdulillahi." Ya ƙarshe magana yana shiga cikin falon shi. Shatu kuwa da ke gefen Ummi shiru ta yi tare da bin shi da ido. A can falon shi kuwa zama ya bisa kujera tare da fara zare alkyabbar da ke hannun shi. Wayar na kunnen shi yake cewa, "Eh Jadda, alhamdulillah, rahotanni sun nuna cikin ɓadama al'umma da yawa sun ga watan Ramadan, kuma ni ma na ga watan Ramadan da idona." Cikin jin daɗi Jadda ya ce, "Alhamdulillah, ko yanzu mun samu gamsassun hujjoji daga bakin salihan bayi. Dan jihar Tsinako Sarki Abdul Fatah da kanshi ma ya ga watan ya sanar min, haka ma jihar Noki, Jaltarba, Magwam, Shif da dai sauran jihohinmu na arewaci an ga wata sosai ta ko'ina. Kana yanzu kuma mun yi magana da Sheikh Abdulkarim, shi ma ya ce an ga wata. Mu nan jihar Laddi Julbe kusan kowa ya ga wata." Gyara zaman shi ya tare da cewa, "To alhamdulillah, Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya, ya sa mu rubantu da watan alfarma da watan alfarma Annabi da Alƙur'ani." "Amin amin amin amin," Sarkin Musulmi Jalaluddin ya ce, kana ya sallame shi. Daga nan aka bada sanarwa an ga wata, inda shi Sarki Jalaluddin ya kira manyan masarautar gargajiya yana shaida musu. Kana manema labarai duk suka yi dandazon zuwa nan, aka sanar ta ko'ina, musamman kafafen yada labarai na yanar gizo. Nan take ko ina ya ɗauka. Suna zaune a falon suna cikin hira suka ji wani irin ƙara mai fitarwa da ba da tsoro. Dararam dararam, sautin ƙarar bindigar toka mai ƙarfin amo. Wani irin tsalle Shatu ta yi tare da motsowa jikin Ummi tare da toshe kunnuwanta sabida sake jin ƙaran. Gaba ɗaya jikinta ke kyarma da kyarkyarwa yake yi. Cikin tsoro take cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Da sauri Ummi ta riƙo hannunta da ta sa ta toshe kunnuwanta, cikin daga sauti take cewa, "Shatu, ba komai bane fa, kada ki razana, bindigar sanar da ganin wata ne.
Shaidar gobe za mu tashi da azumi. Cikin tsinkewar zuciya ta ce zamo daga kan kujerar ta zauna a ƙasa kusa da sahun Ummi. Wani irin duka ƙirjinta ke yi dip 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 dip. Murmushi Hibba ta yi tare da cewa, "Anty Aisha, tsoro haka?" Cikin yamutsa fuska ta ce, "Ya kamata ku gaya duk wani baƙo wannan bahaguwar al'adar taku. In ba haka ba wata rana tsoro zai kashe irina." Shek da tun ihunta na farko yana bakin kwarda yana kallon yadda take kakkarwa. Wani irin murmushin mugunta ne ya subuce mishi, sai kuma ya tsuke fuskarsa kamar ba shi ya yi gajeren murmushin ba. Cikin faɗa ya ce, "Ni fa ba na son sakarci sam, ba fa na son ane mini ihu a koda a gida da hargowa a gida." Cikin tura baki ta bi shi da ido, shi kuwa fita yayi yana murmushi a cikin zuciyar shi tare da maganar zuci. Ga rashin ta ido, ga tsoro, ga tsiwa da fitsara, ga makirin karaya. Ai da an yi ta sakin sautin bindiga har sai ta yi fitsari a zani. Da haka ya wuce ya nufi fada, nan suka fara tattauna yadda lamuran za su tafi. Ummi kuwa murmushi ta ganin irin kallon hararar da Shatu ta raka Shek da shi. Cikin murmushi ta ce, "Ta so ki zauna mu yi magana." A hankali ta miƙe ta hau bisa kujerar da Ummi take ta zauna. Hibba kuwa tuni ta nufi side ɗin Anti Juwairiya. Gyara zama Ummi tai tana fuskantar ta da kyau, cikin natsuwa ta ce, "To alhamdulillah, kin ga an ga wata, gobe za mu tashi da azumi in Allah ya kai mu. Akwai ƙarin ayyuka a side ɗin nan wanda ko da can baya ko Shek baya nan yana ajiye komai na buƙatar rayuwa. Akan yi girki a nan kamar akwai mace, sabida a nan su Jalal, Jamil, Hashim, Suleiman, Imran, Affan in yana nan suke shan ruwa. A yanzu bana Shek ba inda zai je, saboda a jerin jadawalin malaman tafsir da ake turawa jihohi bana ba a tura shi ko ina ba. Tun da ya girma ya fara tafsir sau ɗaya ya yi azumi a nan, shekarar da ciwon Jafar ya tsananta. To a nan ne na ga zahirin yadda yake gudanar da al'amuran rayuwar shi cikin Ramadan. To bana ma a nan cikin Adamawa zai yi tafsir ɗin shi. To ayyukanmu suna da yawa, dole ki san yadda tsarin komai ke tafiya." Cikin sauke numfashinta ta gyara zama ta fuskanci Ummi da kyau, kana a hankali ta ce, to ita ma gyara zama ta da kyau, kana ta ce, "Azumi 15 zai yi a nan, ƙarshen 15 ɗin a ƙasa mai tsarki zai yi su, ma'ana zai tafi umara. Sannan yana da masallatai uku da yake tafsir a kullum. Da safe misalin ƙarfe 11 na safe zai tafi masallacin Juma'a na cikin kasuwa, a can zai yi tafsir sai ƙarfe 12 saura mintuna 10 zai taso. Daga nan kafin ya iso masarautar Joda tafiyar mintuna 10 ce. 12 daidai zai zauna tafsir masallacin masarautar Joda. Sai ƙarfe 1 na rana zai tashi daga nan, ba zai dawo gida ba sai an yi sallar azahar. To ana idar da sallah zai shigo gida. Al'adar rayuwarsa ce tun yana yaro, zai yi bacci awa 1 tsakanin azahar da la'asar. Ƙarfe 3 daidai na yamma zai tashi, zai yi wanka, ya canza shiga, kafin ya gama an kira sallah. Yana fitowa zai wuce masallacin masarautar Joda inda yake limanci. Ana idar da sallah zai tafi masallacin Juma'ar da ke jami'ar Joda inda zai yi tafsir daga ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma zai taso. Akan hanyar shi ta dawowa yana tsayuwa wurin mashigar Laleko zai sayo kayan buɗe baki, 'ya'yan itatuwa. Yana dawowa zai ajiye su ya wuce side ɗinsa. Wanka zai yi, kana ya sa sauƙaƙƙen kaya, ya dawo falon shi ko ya wuce cikin garden, a can zai yi ta karatun Alƙur'ani ko kuma wani lokacin ya ɗan kwanta ya huta. Kafin lokacin shan ruwa, ni kuma da hadimar da Gimbiya Aminatu ke bani duk Ramadan ta taya ni aiki. Tuni mun gama aikin buɗe baki, an shirya komai a dining table na su Jalal kenan. Su ma kuma gab da magariba za su zo, shi ma zai fito yakan zauna tsakiyar Jalal da Jamil ko kuma tsakiyar Jalal da Jafar. Bayan cin abu mai nauyi iya baya cin abu mai nauyi, iyakar shi dabino da inibi da tuffa, sai ruwan Zamzam wanda da shi yake yin buɗe baki. Daga nan zai wuce masallacin masarautar Joda, wani lokacin zai fita da su, wani lokacin zai riga su fita. Ana shirya mishi abincinsa na musamman A ajiye mishi a dining table ɗin da ke can falon shi a food flask ɗin shi na musamman. Wani lokacin Gimbiya Aminatu ke aiko mishi. In ya fita ba zai dawo ba sai an yi sallar isha'i da na asham. Amma su Jalal su za su dawo su ci abinci kafin isha'i, sai su koma masallacin. Idan ya tashi daga masallacin, kai tsaye zai wuce gidan rediyo ABC Badamawa, inda yake gabatar da shirin fatawa. Za a yi mishi tambaya kan Ramadan da ma sauran abin da ya shafi addini. Yana amsa. Wasu kan tura tambayoyin, wasu kuma kira suke yi a da nambar daga suke badawa. Su yi tambaya, ya bada amsa. Ƙarfe 8:30 ake fara shirin, 9 daidai ake gamawa. 9:20 yake isowa gida. Dan tsakaitawa ta yi, ta kalli Shatu da ke cewa, "Tab, agogo sarkin aiki, to shi baya gajiya ne? Ga azumi, ga zirga-zirga, ga kuma duk inda ya je dole ba shiru zai ba, magana zai yi, ai kishi zai mishi illa." Murmushi ta tare da cewa, "To ai in ya je gidan rediyon tarba ta musamman ake mishi, sai dai shi ba ko ina yake cin abinci ba tukun, tun ma yana yaro. Ko a gidan nan ba abincin kowa yake ci ba. To shi yasa 9:30 nan zai dawo a gajiye cikin yunwa. To a nan zai ci abinci sosai, kana yi wanka, zuwa 11 daidai yayi bacci. To ƙarfe 2 kuma zai tashi, wani lokacin ma 2 baya yi zai tashi ya yi ta nafilfili da karatun Alƙur'ani. Daga nan kuma baya komawa bacci har a yi sahur, a yi sallar asuba. In ya dawo ya yi azkar, to nan ne yake samu ya yi bacci mai tsawo, don tun 7:30 ko 8 na safen zai yi bacci, sai 10 zai tashi ya fara shirin tafiya masallacin Juma'a na kasuwa." To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.